Yake saukar da shi. Gashin wannan huɗuba ba suke nuna cewa bayani ne akan tsarki, yin tsarki da kuma nazafa, shi da ce tsafta. To ba mu da abin da za mu tsaftace jikinmu fiye da ruwa. Shi sa garin da yake da ruwa an fi samun tsafta, garin da babu ruwa kuma an fi samun ƙazanta. To Allah subhanahu wataala ya yi mana umarni da mu yi amfani da ruwa da yake saukar mana da ruwa daga sama, da kuma wanda ya saukar mana ya shiga cikin rijiya, ko kuma ya bulbulo daga rijiya, ko kuma ruwan da aka tara, ko kuma ruwan kogi, ko sauran ruwaye, duk wanda za ka yi amfani da shi ya zama mai tsarki. Shi ne sai aka ce menene ruwa mai tsarki? To malamai suka ce alma'u zahir ma kana Tehran fi nafsihi mutahhiran li ghairi. Ruwa mai tsarki shine wanda yake tsarkake kansa, shi kansa mai tsarki ne, mai kyau ne, mai tsafta ne, kuma mai tsarkake waninsa. Ma'ana wajen misali mutum ya bawali ko ya gayaɗi, kamar yadda Imam Malik ya ce wal ma'u ahabbu ilaina, ruwa ya fi. Ko da ka yi istinja'i, ka yi amfani da hoge ko toilet paper ko wani abu, to ka yi amfani da shi, wajibi ne ka samu ruwa kai. In baka samu wani da ruwa ta sa haka, to ba ku. Amma Imam Malik, Imam Darul Hijra, yana cewa ruwa ya fi tsarki a gare mu, saboda ka sai ka samu ruwa sai ka yi amfani da shi. Saboda ka wannan huɗuba ta mu dai akan maganar tsarki ne. Tsarkin nan kamar yadda aka faɗa da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Wanda menene ruwa mai tsarki mai tsarkakewa? Ruwa mai tsarki mai tsarkakewa shine wanda kamar sa bata canja ba, ko ɗanɗaninsa ko kuma ƙanshinsa, da abin da yake rarrabe shi a bisa yawa mafi rinjaye. To saboda haka ruwan nan ya zama na mai tsarki mai tsarkakewa saboda me? Saboda a yi ibada shi. To kuma tsarkin nan sai nake faɗa shi wannan huɗuba ya haɗo da tsarki na me? Na kai kanka ɗan adam, ana son ka zama mai tsarki. In zama na jama'a ɗan yau gaba, saboda na ga jama'a ruwa yana.